الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستنصره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka muna cikin babi na abin da ake karantawa a cikin sallar janaza. وعن أبي عبد الرحمن عوف بن مالك رضي الله عنه قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم على جنازة فحفظت من دعائه وهو يقول: اللهم اغفر له وارحمه وآفه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وأغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس, وأبدله دارا خيرا من داري وأهلا خيرا من أهلي وزوجا خيرا من زوجي, وأدخله الجنة وأئسه من عذاب القبر ومن عذاب النار, حتى تمنيت أن أكون أنا ذلك الميت. رواه مسلم. A karatun gaba mun yi bayani game da ƙa'idoji na ita sallar gawa da irin abin da za a karanta da ƙa'idar karatun da yadda za a yi. A yanzu kuma ga hadisai ma'asurai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke yin bayani akan irin addu'o'in. Hadisin farko daga Abi Abdurrahman. An ce wannan shine alkunyarsa, Abi Abdurrahman Auf bin Malik al-Ashja'i. A wani ƙaulin an ce alkunyarsa Abu Abdullah ko Abu Muhammad, a wani ƙaulin an ce Abu Hammad. Tarjamarsa dai ta gabata a can baya, wato bayanin tarihinsa. Shine yake cewa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah ala janazatin, akan wata gawa ko wata jana'iza. Fa hafiztu min du'aihi, sai na haddace daga cikin irin addu'o'in da yi wannan gawar. Wa huwa yaqulu, yana cewa: Allahumma ghafir lahu, ya Allah. Allahumma asalinsa ya Allahu ne, sai aka canza yar ta koma ma din, Allahu ma. To Allahumma ma'anar ya Allahu, wato ya Allah, ighfir lahu, ka gafarta masa. Ka gafarta masa me? An ƙyale ka, ka faɗi duk abin da za ka faɗa. Ka gafarta masa zunubansa, ka gafarta masa kurakuransa, ka gafarta masa shirmansa, ka gafarta masa sakacinsa, ka gafarta masa. An bar shi ne haka a buɗe, ba a faɗi mafa'ulin bihi ba, dan ka shaci abin da za ka shata ka faɗa. Saboda falalar Allah tana da yawan gaske, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa: Qul ya ibadil ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yana gafarta zunubai ne gaba ɗaya. To shikenan sai kai ta tun da ya ce gaba ɗaya, to baka isa kuma ka ce zaka ware wani ba a ciki ba. To nan ma tun da an ce a gafarta mar kawai, shike a gafarta masa komai kenan. Zunuban da suke tsakaninsa da Allah Ubangiji, da wanda ke tsakaninsa da jama'a da halitta, da zunubai waɗanda ya yi da ganganci ko ya yi da kuskure, da sababbi da tsofaffi da masu yawa da kaɗan, dukkaninsu, da ma abin da ba za ka iya tunawa ba. A nan ana nufin cewa Allah ta duk ya gafarta su gaba ɗaya. Kuma addu'a ce karɓaɓɓiya, saboda addu'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Warhamhu, kuma kai masa rahama, wato ka ɗaukaka darajarsa tun da an gafarta mar kuma ai kuma ba zancen illa kawai kuma a ƙara wato kwarara masa wata kuma rahama da wata karama da girmamawa kuma wato ta musamman.
Anhu, ka kuma yi afuwa gare shi. An ce al'afu mahawu zunubi, shafe zunubai. Wal afiya, idan kwana nan afiya ne, to kuɓuta kenan daga cuce-cuce da masifu da bala'ai. Shi yasa ake hada al'afu wal afiya gaba ɗaya. Wa'afu anhu, to wannan duk ya hada gaba ɗaya. Wa akarim nuzulahu, ka kuma kyautata da karrama nuzulahu, wato garar baki. Asalin annuzul wato shine garar baki. In kai bako, irin abincin da za ka kawo masa, da irin shimfiɗa da za ka yi masa, da irin kalamin da za ka yi masa, shine wato kalamun girmamawa. In kai magana mai daɗi, kamar abinci mai daɗi mai ƙanshi, kai mai shimfiɗa kyakkyawa, ka zauna shi a guri mai kyau, to kaga ai ka girmama shi. To shi ma yanzu bakon Allah ne, kana roƙo Allah ta'ala ya girmama, wato ya kambama ainihin wato garar da zai masa, kaɓakin da zai masa, wato ya kambama shi. Kuma har yanzu tun da an girmama matsayinsa, har yanzu Allah ta'ala zai ba shi lada, ya ba shi sakamako, ya masa gafara har yanzu. Duk da a cikin wannan dai addu'an ne. Wa wasi'i madakala, ka kuma yalwata madakala ko mudakala. Mudakala kuma ana jin kaman gurin da ya shiga kenan. Madakala mashigar, akwai maganganu, kana ce madakala, mudakala, wasu sun ce duka ɗaya ne. Wani malami ya ce ai bi rammil mimi al mawdu ake nufi. In ake mudakal to gurin, wato ka shigar da shi gurin, kamar yadda ake cewa madakalan karima a cikin Qur'ani, mashiga kyakkyawa. Madakala wato guri kyakkyawa kenan ake nufi, shine aljanna. To wa da kilhu ko wa wasi madakala, ka yalwata gurin da zai zauna kenan, kabarinsa ka yalwata shi. Hakanan gidan da za ka ba shi na aljanna shi ma ya kasance yalwatacce. Waga silhu, ka wanke shi bilma'i da ruwa, wasalji da kankara, walbar da raba, salji, wato dai ma'ana duk wata hanya da ake bi na tsaftacewa abu, dukka nan hanyoyin ka tsaftace zahirinsa da baɗinsa, kada a ga wani aibu ko wani laifi. Kamar yadda ce wani kishi, kuma ka tsaftace shi min khataya, daga zunubai, kama na qaita sawbal abyad min danas, kamar yadda ka tsarkake tufa fari daga dauda. Saboda Allah ta'ala shine khalaqakum wa ma ta'malu, shi ya halicce ku, ya halicci kuma abin da kuke aikatawa. In ba da haka ba, ai ba Allah ne ke wanke tufa har ta fari ba, mutane ne suke wanke ko kuma sa cikin inji ya wanke. Shi sa a wani kawai ake cewa wani kishi mina zunubi wal kama yunaqqa sawbul abayru min danas, kamar yadda ake tsarkakewa, kaga ba a ce Allah ba kenan, kamar yadda ake tsarkakewa. Kaga wayannan wayansu huɗu, wayansu irin wayannan yan kalmomi suke cafka, sai su ce to ai shikenan, in sun ga mai yawanki ma su ce Allah ne kenan. To irin wayannan suke dan caccafka. Shi kuma ba da larabci ake maganar, su laraban sun san menene ake nufi, haka aka ɗauko daga magana, tunda Allah ta'ala shi ke komai tun farko, shine mai gafara, shine mai afuwa, shine mai to sai aka tafi da shi a haka, har ma tsarkakiya tufa ma aka ce shine. To amma an ka duba ai shine yayi farin, shine yayi tufan, shine yayi komai. Auduga fara ce, shine yayi farin, shine ya san inda ya samu wannan farin fantin ya sa mata. To haka nan ma idan aka wanke Ta dawo kamar yadda ya yi ta ɗin, to shi kenan dai, ai shi ne ruwan ma wanda aka wanke shi ne, in raɓar ce shi ne ya yi ta. Hakanan idan ya kasance ƙanƙarar ce, hakanan ruwan. Wato dai wannan ya nuna cewa duk tufan da aka haɗa masa abubuwan nan, ga raɓa, ga ruwa, ga kuma ƙanƙara, to babu shakka zai wanku tas, ba za a samu dauɗa a cikinsa ba. Kuma ba za a iya ganewa ba da ba sai in ya zama fari ne, in baki ne ba za a rabe da gingidin makaho ba. Ma'ana dai wannan addu'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda duk aka yi wa ita ba a ana jin cewa ba zai je, ba za a sa shi a kabari da sauran zunubi a cikinsa ko ya yake ba. Manufar kenan. Saboda haka idan nan kai ka shagalta da cin namansa, ka shagalta da cin zarafinsa, ka shagalta da kafarta shi, ka shagalta da cewa ɗan bidi'a ne, ka shagalta, to an zo an masa wannan addu'a, ya shiga kabari ba shi da zunubi ko ɗaya. Don saboda gafara aka ce ga baki ɗaya. Mutukar cewa idan mutum ba shirka yake ba, kuma babu wanda zai iya tantancewa wannan yana shirka, in ba shirka a gani kuru-kuru ba, a ce ai wannan mushriki ne. Shirka ce kawai. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman sha. Sai Allah baya yin gafara idan aka yi shirka, amma yana gafarta duk abin da bai kai shirka ba, shi ma ga wanda ya ga dama. To sai ka ce kuma wa abadilhu daran khairan min dari. Allah, ina roƙon, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ka canza masa daran gida khairan wanda ya fi min darihi, wato daga gidansa. Wato ya fi gidansa yalwa, ya fi gidan kowane, duk gidanka na duniya, ko mai ka zuba a cikin gidan, ko ma me a gidan, gidan aljanna ya fi shi. Gidan duniya ƙararre ne, ko kai ka mutu ka bar shi, ko ya rushe, ko a zo a rushe maka a zamanin nan wanda ake yin abin nan, ko Amurka ta zo ta rushe, ko sharun ya rushe. To haka nan ake ta yi. Ko yan tanzimin ƙa'ida zo su jefa bom ya rushe. Ba haka ake ta yi ta abin nan yi ba yanzu. Gidan duniya kenan. Amma cewa wani mahadika rushe, to wannan ba wani gida a duniyan nan wanda za a ce yanzu mahadika rushe. Don ko ba irin gidan da ba a rushe ba, ba irin siffar gida wanda a zamanin nan wanda Amurka ba ta rushe irinsa ba. Saboda haka gidan duniya kenan. Amma gidan lahira wanda ake nema a canza wannan mamaci, wanda shi ba abin da zai iya rushe shi, ba wani bam, ba wata katafila, babu wata diga, babu wani abu da zai iya rushe wannan gidan. Wa ahlan khairan min ahli, ka canza masa kuma iyali waɗanda suka fi iyalansa, kamar akwai hadimai, akwai 'ya'ya, to a canza masa da irinsu, don saboda mai, saboda ya samu nutsuwa. To khairan min dari, kuma ba irin nan za su riƙe maka in ka ba su umarni su wato su kibi ba. To saboda mene? Saboda a lahira so ake, Allah yana so ɗan aljanna, mumini da ya shiga aljanna, ya zama cewa babu abin da zai ɓata masa rai. Amma in za ka ba da umarni a ƙi bi, za ga wani abu da idanka wanda idan baya so ya gani, ko ka ji da kunnenka abin da kunnen baya so ya ji, ko ka taɓa abin da baka so ka taɓa, ko kuma ka sansana abin da baka so ka sansana, ko ka ɗanɗana abin da baka so ka ɗanɗana, ai kaga ranka ya ɓaci. To duk babu wannan aljanna. Lahum fiha ma tashtahi anfusu wa talazzul a'yun. Babu komai sai abin da rai yake so, yake sha'awa, kuma ido yake jin daɗin ganinsa. Sai kuma haka nan idan kuma mace ce, ita ma kana iya canza mata rami ne, ka ce wa zaujan khairan min zawjiha, Ita ma ta samu wani namiji na kirki wanda ya fi na duniya. Wa izhu min azabil qabri, ka kuma tsare shi daga azabar kabari. Ko wa min fitina wa min azabin nar, daga azabar wato wuta. Azabar kabari a sanda yake a barzahu, a cikin kabari. Azabar wuta kuma bayan tashin kiyama an yi hisabi, ka kiyaye shi. Duk wannan da cewa a shigar da shi aljanna ɗin nan, ana iya shigar da shi duk zunubinsa ko ma mene tun farko kafin ma a je ga matsawar hisabi. Allah yana da ikon wannan. Kuma Allah zai iya kare shi, ya karɓi wannan addu'a, ya kare daga azabar kabari tun ma farko. Ba wai sai an ɗan yi masa azaba ya ɗan sassama sannan kuma a daina ba. Tun farko ba za a yi mar azabar kabarin ba, tun farko ba za a yi masa azaba da wutan ba. Ba wai sai an sa shi wutar daga baya kuma tsawon wani lokaci sannan kuma a ce shi kenan babu, ba a daina yi masa wannan azaba ko kuma a cece shi ba. Tana iya yawa haka. Amma dai ala kulli halin dai in an yi wannan addu'a Allah ta'ala zai ko dai hakan ko kuma bayan kila ko wani lokaci, amma dai a dai ƙarshe sai ya shiga dai aljannar, kuma sai an kare shi daga azabar wuta da azabar kabarin. Wanda ya rawaito wannan hadisi, Auf bin Malik, yana cewa hatta tamannaitu, har sai da ne fata ne buri, an akuna ana zalikal mait, cewa na zama ni ne wannan mataccen, saboda wannan addu'a karɓaɓɓiya da ya ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya fata ina ma shine yanzu a kwance Annabi sallallahu alaihi wasallam yi masa wannan addu'a, shikenan ya tabbatar da cewa wannan addu'a karɓaɓɓiya ce, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ɗin nan haka ne yake. Rawahu Muslimun, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Hadisi na biyu, wa an Abi Hurairata wa Abi Qatadata wa Abi Ibrahim Ashhali an abi wa abuhu sahabiyun radiyallahu anhum annabi sallallahu alaihi wasallam annahu salla ala janazatin faqala: اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا وشاهدنا وغائبنا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. رواه الترمذي من رواية أبي هريرة والأشهلي، ورواه أبو داود من رواية أبي هريرة وأبي قتادة. قال الحاكم: حديث أبي هريرة صحيح على شرط البخاري ومسلم. قال الترمذي: قال البخاري: أجمع رواية هذا الباب ورواية الأشهلي. قال البخاري: وأصح شيء في الباب حديث عوف بن مالك. Daga Abu Huraira, yadda Allah tabbata a gare shi, da kuma Katada da Abi Ibrahim al-Ashhali, shi kuma daga mahaifinsa, wanda mahaifin nasa sahabi ne, dukkaninsu radiyallahu anhum, yadda Allah ta tabbata a gare su. An ce shi al-Ashhali wato ya kasance tabi'i ne babba, kuma an ce makabul, in ya faɗi magana za a karɓa. To shi ne wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam hakika ya yi sallah ga wata gawa, sai ya ce a abin da ya yi na karatu ga wannan gawa: Allahumma ghafir li hayyina, ya Allah ka yi gafara li hayyina, ga rayayyunmu, wa mayyitina, da matattunmu, wa sagirina, da yaranmu, wa kabirina, da manyanmu, wa zakirina, ka yi gafara ga mazanmu, wa unsana, ka yi gafara ga matanmu, wato mata na cikinmu, ya'ya mata, wa shahidina, ka yi gafara ga waɗanda suke nan, wa ga'ibina, da waɗanda ba sa nan. To nan za mu ga cewa wannan addu'a ta haɗa hadda rayayyu waɗanda ma ba su mutu ba.
To wannan addu'a idan ka yi ta, to Allah ta'ala zai gafarta har ma waɗanda ba su mutu ba da waɗanda suka mutu. Kuma ya ƙara yin tafsili don kar ka yi tsammanin cewa su yara tun da ba su taɓa yin zunubi ba, su ba za a nema musu gafara ba. To a nan malamai suka ce abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasa girina, saboda hatta yaran da suke a yanzu, to zunubin da za su ɗauka idan sun girma, to shi ma a gafarta musu. Hakanan kuma manya wanda suka zama su ba yara ba, har sun fara ɗaukar zunubin, to su ma a gafarta musu. Saboda haka hanyoyin da addinin Musulunci ya buɗa na samun rahama, na samun gafara, ya kamata musulmi su gode wa Allah subhanahu wata'ala. Waɗanda kuma suke taƙaita ikon Allah, suka mayar da addinin Musulunci kamar wani addini ne na ɗan adam, na mutum, wanda za a iya hangowa ƙarshen rahamarsa ko ƙarshen falalarsa, ya kamata su nutsu su daina wannan. In kana zatar mutum, ba ma zato ba, kana tabbata wannan mutum ɗan wuta ne, to baka sani ba, a wata sallar gawa wacce aka yi, ko da shi yana can yana kwance a ɗakinsa, ko yana kwance a wani gurin, ko yana cikin yin saɓo, ko yana gidan giya, ko yana gidan karuwa, nan kuma ana addu'a, shi ko musulmi ne. A wata jana'iza wacce aka yi a garin, aka zo an ce Allahumma ghfir li hayyina, shi mai rai ne yana kuma ciki. Idan Allah ya ce na karɓa, shikenan, har na ko ina, har na masallaci, har na gidan giya. Bai kamata mutane su riƙa munanan zato, suna taƙaice rahama ga kansu su su kaɗai ba, ko ga waɗansu mutane tsirari. Kuma duk jiyin da za a yi kace za ka kutsa ka shiga, su ce a'a, sai ka canza sunanka tukuna, sai ka zama ɗan kaza, kuma sai mun baka identity card, to sannan ne. To Allah shi kuma manzala ce gaba ɗaya ma kai, da masu ran, da matattun, da yaran, da manyan, da wanda yake nan, da wanda ma baya nan, ban musamman menene yake ba, a gafarta masa gaba ki ɗaya. Ga'ibu na ba mu san me yake ba, gara shahid na ka ina ganin ka, ina kuna gani na. To amma wanda baya nan muka san ina yake, yana gidan giya ne, yana masallaci ne, sallah yake yi, yana cikin zina a halin yanzu sanda ake wannan addu'a, ko yana luwaɗi, ko yana sata, ko yana munafici, ko yana ƙarya, ko yana cin hanci. Mutum da wa'annan abubuwa saɓo ne, ba sa fitar da mutum mutuƙar ya ce ashhadu Allah ilaha illa wa ashhadu anna muhammadan, mutuƙar yana sallah. Lokacin da sahabbai suka ce to ai irin wa'annan shugabannin kamata ya wato mu yi fito na fito, sai manzon ce a'a, ma aqamus salata, mutuƙar dai suna sallah shikenan ku ƙyale su duk abin da suke. Suka ne fa in tabu wa aqamus salata fa kallu sabilahu, kuma suka tuba suke yin sallah sai ku ƙyale su kawai. To in tabu wa aqamus salata fa ikhwanukum fi din, yan uwanku ne a cikin addini. So tauba Allah ya faɗi wannan ba. Mana ai wato falalar Allah, wanda i jahilci Allah, i jahilci falalarsa, ko dai da gangan, ko kuma a haka nan malamin sa ya gaya masa, to shine yake irin waɗannan abubuwa. Ka zo ka ce a waɗansu mutane iri kaza su wannan kafirai ne, kai gara Fir'auna da su, gara Hamana, gara Ƙaruna, gara waye ne, gara Namarud, saboda su shirkar tasu ta yanzu ba irin ta da ba ce. Su waɗancan in sun ji wahala sai su koma ga Allah, in sun ji ni'ima sai su koma kafirci. Amma wai mushrikan yanzu suna fa wai fa nufin fa wai yan ɗariƙa kenan. Su a halin wahalar da a halin kuncin duka shirka suke.
Kace to mai sallah, mai azumi, mai zakka, mai hajji, mai masallaci, mai rubutun Qur'ani da ka ya karanta hadisan manzo Allah, ka ce da shi mushriki. To me zaka ce kuma da mai bautar tsumburbura? Me zaka ce da mai bautar dashi? Me zaka ce da mai bauta wa shuri? Me zaka ce da wanda yake bauta a tsafin gidansu? Me zaka ce da wanda yake saka zinar irin ɗamarar nan ya shiga coci? Me zaka saka da mai cross a wuyansa? Me zaka gaya masa? Musulmi, mumini, dole dai sai dai a wannan tsarin, ko musulmi ko mumini ko kuma muhusini. Babu yadda za a yi ka ce bayan musulunci da kafirci akwai wani abun kuma a tsakiya wanda kai kago. Wancan wanda Allah ta'ala ya faɗa, ya faɗa wannan na munafukai, to har su ma a musulmi suke ai. Allah ta'ala bai fallasa su ba, haka ake musu komai yadda ake wa musulmi, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ko da mutuwa suka yi, yi musu sallah, ya je kabarin su, har sai dukuna da aka hana su, hana shi. To haka, to kuma wannan hadisi ko ashhal ko shine muke ciki ko yawa. To yake cewa kuma wanda ka kashe shi a cikinmu, wanda ka raya shi a cikinmu, Allah ka raya shi akan musulunci ko akan imani, wato ka raya shi a musulunci. Wanda ku ka kashe shi, ka kashe shi akan imani. Ba abin da kake buƙata idan ajalinka ya zo kamar imani. Me imani? La ilaha illallah. Man kana akiru kalamihi la ilaha illa dakhala aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatila nas hatta yashhadu an la ilaha illallah. An umarcan na yaƙi mutane har sai sun tabbatar da la ilaha illallah. Fa idza qaluha asimu minni dima'ahum. In suka faɗa shi kenan mutuncinsu ya tsira, jininsu ya tsira, illa bi haqqi, illa bi haqqiha. Kuma baɗininsu yana ga Allah. Allahumma la tahrimna ajra wa la tabtinna ba'da. Allah kar ka hana mu ladansa, wannan lada wanda aka faɗa ɗin nan, wanda ya halarci janaza, wanda ya yi wankan gawa, wanda ya raka janaza, wanda har aka binne, za a bayi kiraɗi, za a bayi lada kaza, za a bayi lada kaza, za a gafarta masa kamar da yadda uwarsa ta haife, kamar da uwarsa ta haife shi. Za a sa masa tufafi na alhariri, sundus wato silk, za a sa masa irin wannan tufa. To kada ka haramta mana, muna roƙonka ka bamu. Wala tabtinna ba'ada, kada kuma ka fitince mu, ya kasance a bayansa, bayan muna jin wannan sallah da muka yi masa an gafarta mana, an bamu wannan lada, a ce daga baya ko mu zo mu yi wani abu na sabo wanda zai kasance kuma mu ƙara wa kanmu wani zunubin, ba mu sani ba za mu sake samun irin wannan addu'a karɓaɓɓiya ko ba za mu samu ba. To an ce rawahu Tirmidhi min riwayati Abi Huraira wal Ash'ari. Wannan lafazin da muka karanta, Tirmidhi daga riwayar Abu Huraira da kuma Ashhali shine wato ya rawaito. Kuma an ce rawahu Abu Dawud min riwayati Abi Huraira wa Abi Qatada. Kuma Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi daga riwayar Abi Huraira wa Abi Qatada. Al-Hakim yake cewa hadisin Abi Huraira din to shi wannan ingantacce ne a bisa sharɗin Bukhari da Muslim. Kai ka ce Bukhari da Muslim shine suka fitar, su ne suka fitar da shi. Shi kuma Tirmidhi yake cewa ai hadisin Bukhari shine wato ya fi tattarowa wato ma'anoni iri-iri daban-daban a wannan babi na addu'a ga gawa, wato a sanda ake mata sallah. A wata ruwaya kuma ta Ashhali ya ce, Imam Bukhari ya ce mafi ingancin abin da aka rawaito a cikin wannan babi shine hadisin Auf bin Malik. Hadisin Auf bin Malik ya fi sauran da inganci, amma ba an ce sauran su ba ingantattu ba ne.
Kamar irin yadda idan mai ruwayar hadisi ya ce asahhu shay'in fi hazal bab hadisu kaza, ba yana da kuma shi yafi kowane hadisi inganci ba. Kadan da za a kwatanta shi da wani hadisin a wani babu. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu idza sallaytum ala al-mayyit fa akhlisu lahu ad-du'a, rawahu Abu Dawud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wayannan addu'o'i da ake yi wa mamaci a sanda ake yin sallah, to ga ka'ida za a yi su fi karbuwa, cewa iza sallaitum, a sanda duk kuka zama kuna cikin yin sallah ga mamaci, fa akhlisu lahu du'a, ku tsarkake addu'a, wato ku yi addu'a saboda Allah, kar ku yi addu'a mai shirka, kuma kar ku yi shirka a cikin wato halin da kuke yin wannan addu'a din. Mafi ƙarancin addu'a shine Allahumma gafir lahu kawai. In ka ce Allahumma gafir lahu ma shikenan, Allah kai gafara gare shi. Sannan kuma yayi masa addu'a shi kansa, wato yana iya ambatan su kamar yadda za mu gani nan gaba. Annabi sallallahu yana cewa Allah kai gafara ga wani, kana iya cewa wani dan wanci ko wani dan wani. To so da ka ikilasi ake so. Rawahu Abu Dawud. Abu Dawud shine ya rawaito wannan hadisi. Wa anhu annabi sallallahu alaihi wasallama fi salati ala aljanazati Allahumma anta rabbuha wa anta khalaqtaha wa anta hadaitaha lil islam wa anta qabalta ruhaha wa anta alamu bi sirriha wa alanita ji'ina shufa'a lahu faghfir lahu. Rawahu Abu Dawud. Har yanzu daga shi Abu Huraira daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shi ake mu'an'an fi salati ala aljanaza, a cikin wato salati ga gawa, ina cewa yakan ce Allahumma anta rabbuha, ya Allah kai ne ubangijinta, wato ya raba wannan gawa da Allah ta'ala, kai ka halicce ta, kai ka raya ta, kai ka ba shi abinci, kai ka ba shi abin sha, kai ka tafasar da shi, kai ka ba shi gurin zama, kai ka ilmantar da shi. Wato wannan shine a irin wato tarbiyya ta Allah subhanahu wa ta'ala, duk kai kai masa wannan. Wanda ka laƙada kuma kai ka halicci wannan gawa, kai ka halicci wannan gawa, wa anta hadaita kuma kai ne ka shiryar da wannan gawa zuwa musulunci. Kamar mu yadda muke gani haka ya kamata ka zama. Kaga ai zuwa kai kana wa gawa sallah, amma sai kana yin shaida a wannan gawa cewa Allah ne ya shiryar da wannan gawa zuwa musulunci, ka yarda musulma ce. Me ka gani? Saboda kaga yana sallah ne, saboda kaga yana karatun Qur'ani, saboda kaga yana zuwa masallaci, saboda ka ce eh musulmi ne. Haka ya kamata wato ka riƙa ba da shaida. Me yasa? Saboda a zahiri kai abin da ka gani kenan. In akwai wani abu kuma a baɗini, wannan kuma Allah shine ifi ka sani, ba ruwanka da baɗini. Wanda qabalta ruhaha, kuma kai ne ka karɓi ran. A wani ƙaunin zaka ce a mala'iku su suke ke karɓar rai. Akwai irin waɗannan kalmomi a cikin abu a cikin Qur'ani. Allah ne ya karɓa, mala'iku su karɓa. Lallai Allah ne ya yi umarnin mala'iku suka karɓi wannan rai. Mala'iku suka ciro ran waɗanda Allah ya izini, su kuma aikinsu daban yake. Sannan kuma mala'ikan mutuwa shi kuma ya karɓa. Sannan waɗanda kuma za su kai ta inda za a kai ta, ko wuta ko kuma aljanna, su kuma su karɓa. Wanta alam bi sirriha, kai ne mafi sani da abin da yake ɓoye. Mu zahiri muka gani muka shaida da gaske ne musulmi ba musulmi, oho, wannan kai ka baro kan ka sani, mu ba ruwanmu. Kai ka san sirrin abun ne da yake aikatawa, shin yana da zunubi, shin ba da zunubi, shin kayi nufin dan wuta dan mu dai mun shaida ka shiryar da shi dan mun ga yana sallah. Wa ala ne da kun ka kasan zahirin, mu dai mun gani zahirin yana sallah, yana yi dan kai ne ko ba dan kai ba, oho. Ji ina mun zo shufa'a lahu, masu neman shaida lahu gare shi. Saboda ka fagafir lahu, ka gafarta masa dukkan zunuba. Ba a ce fagafir lahu zunuba, a'a, Ka gafarta masa kawai komai, shikenan. Don saboda kai ne Gafur Rahim. Ba a wajen wani ake ne ba, daga wajen Gafur Rahim ake nema. Duk wanda zai ce da wani ba musulmi ba, ba za a gafarta, to ai ba shine Algafur Rahim ba. Ana nema mar gafara daga Algafur Rahim. Komai yake yi, Algafur Rahim zai gafarta masa, tunda ya ce ya gafiru zunuba jami'a. Rawahu Abu Dawud. Abu Dawud ya rawaito wannan. Wa an Wa'il bin Asqai radiyallahu anhu qala salla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala rajulin min almuslimin, fasami'tuhu yaqulu: Allahumma inna fulana ibn fulan fi dhimmatika wa habli jiwarika, faqihi min fitnatil qabri wa azabihi, wa anta ahlul wafa'i wal hamd. Allahumma faghfir lahu warhamhu innaka antal ghafurur rahim. Rawahu Abu. Daga Wa'ila dan Asqai, yadda Allah ta tabbata gare shi, ma mun faɗi tarihin sa can baya. Yake cewa salla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ala rajulin minal muslimin. Manzo Allah sallallahu alaihi yayi sallah tare da mu ta gawa ga wani namiji daga musulmi, ba a faɗi sunansa ba. Fasami'tu yaqul, sai in ji shi yana cewa, wato wannan mutum ba a faɗi kowaye ba, sai muka ji yana cewa: Allahumma, ya Allah, inna fulana ibn fulan, haƙiƙa wani ɗan wani, fi zimmatika, yana cikin fa alƙawarinka. Ka ce duk wanda ya kasance ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna, duk wanda yake sallah zai shiga aljanna. To saboda haka gashi kaman kayi alƙawarin, kai kuma za ka cika alƙawari. Ka ce aufu bi ahadi, ufi bi ahadikum, ku cika alƙawari, ni ma zan cika. In kun cika alƙawari na, ni ma in cika muku. To shi ya cika, saboda haka yana jiran, yana da wata madogara a gurinka, a hannunka, ta lallai kai ma za ka cika masa alƙawari, ka gafarta masa. Saboda tasa ta ƙare, mu dai mun san ya cika wannan alƙawarin. To kai muke jira, muke roƙo ka cika alƙawarinka kai kuma. Kuma za mu ga in ka cancanta ko baka cancanta ba. To shine sai ya faɗi kalmomin da suke nuna cewa Allah Ta'ala ya cancanta. A inda yake cewa har yanzu kuma fi habli jiwarika, yana cikin igiyar jiwari, wato amincinka. Faqihi, saboda haka ka tsare shi min fitnatil qabri, daga fitinar kabari, wa azabi, duk ɗaya ne, fitina, azaba. Wa anta ahal wafa'i wal hamdi, dan kai ahali ne na dama cika alkawarin. Ka ce ufi bi ahadikum, kai ka faɗa haka, ni zan cika muku alkawari. Walhamdu, kuma kai ahali ne na godiya, dan kai ne ganiyun hamid. A yi maka aiki kaɗan ka saka da yawa. Saboda haka faghfir lahu, ka gafarta masa komai, tunda ba a faɗi me za a gafarta ba. Warhamhu, ka ɗaukaka darajarsa. Innaka antal ghafur. Saboda abin da ya sa ashe kenan muka jero wannan abubuwa da muke roƙonka, saboda innaka antal ghafur rahim, saboda haƙiƙa kai kai ne al-gafuru, mai yawan gafara, arrahimu, mai yawan rahama. Babu wani abu ko wani wanda yake da wannan siffa sai kai kaɗai. Rawahu Abu Dawud. Abu Dawud shine ya wato rawaito wannan hadisi. Ina ganin sai mu bar ga masu hadisi ɗaya kawai ya rage mana, ko? To, ko mu ƙarasa shi kawai. Ɗaya ya rage a cikin wannan babi. Wa an Abdullahi bin Abi Aufa, Ibn Abi Aufa radiyallahu anhuma, annahu kabbara ala janazati ibnatin lahu arba'a takbiratin, faqama ba'da ar-rabi'ati ka qadri ma bayna takbirataini wa yad'u, thumma qala: kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasna'u hakaza. Wa huwa fi riwaya kabbara arba'an famakatha sa'atan hatta zanna annahu sayukabbiru khamsan, ثم سلم عن يمينه وعن شماله. فلما انصرف قلنا له: ما هذا؟ فقال: إني لا أزيدكم على ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع، أو قال: هكذا صنع رسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه الحاكم وقال حديث صحيح. Abdullah bin Abi Aufa radiyallahu anhuma, shi ma na jin mun yi bayaninsa a can wato baya. Shi ne wanda ya kasance ya rawaito wannan hadisi, yadda Allah tabbata a gare su, yake cewa hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kabbara, yayi kabbara ala janazati binatin lahu, a jana'iza, a gawar wata ƴa tasa. Shi wannan fa mutum, wato Abdullahi bin Abi Aufa ɗin nan, wannan sahabi, yayi kabbara huɗu kamar yadda ake kabbara farko aka yi abin duk da muka ambata a can baya. Kabbara farko a yi Fatiha, bayan ta biyu a yi salatu ne, bayan ta uku a yi addu'a, bayan ta huɗu a sake yin wata addu'a a yi sallama. To yayi wa'annan guda huɗu. Faqama ba'da rabi'a, sai dai sake ci gaba da tsayawa bayan yayi ta hudun, ka kadar ma bayan takbiratain, kaman yayi jinkiri ya tsawaita gwargwadon abin da ke tsakanin kabbarorin nan guda biyu, ta uku da ta hudun nan, wato tsahon wannan addu'ar da yayi. To haka ya sake tsayawa waye da u yayi ta addu'a, ya sake laha, yana nema wannan yar tasa gafara. Ita ma yar ba a faɗi sunanta ba. Waye da u yana yi mata addu'a. Sun maƙala, sannan ya san mutane za su yi magana, sannan sai ya ce: kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasna'u hakaza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin haka. To saboda haka ashe ba laifi, kamar yadda za mu gani, ya zama cewa bayan an yi kafara ta huɗu a ci gaba da yin addu'a dai, duk wannan duk ba laifi, amma kada a tsawaita da yawa. Amma za mu ga cewa a Saudiya ba a yin haka. A masallacin Maka, masallacin mai a ko ina ma daga an yi ta huɗu sai a ce assalamu alaikum, kuma sau ɗaya. To a wata ruwaya kuma ya ce kabbara arban, da ya kabaron nan guda huɗu, fama kasa, sai ya kuma jima sa'atan, har wato wani lokaci mai tsaho, hatta zananna, har sai da muka yi zaton ana wusa yi Kabiru kamsa. Wannan fa sai yayi wato sai yayi kabbara ta biyar kenan, muke tsammanin sai yayi kabbara ta biyar. Summa sallama an yaminihi wa an shimalihi. To bai ta biyar din ba, sai daga baya sai ya sallama a dama, ya sallama a hagu. Amma ka je ko ina Saudiya za ka ce sallama ɗaya ake a dama, ba a yi a hagu. Falan man sarafa, yayin da ya juya, wato to sallame, qulna lahu ma haza, sai muka ce: ah, me wannan kuma ka aika? Yaya muka ga bayan kai kabbara ta huɗu a maimakon ka ce assalamu alaikum, kuma sai muka ga ka ci gaba da addu'a shiru shiru shiru? Fa qala: inni la uzidukum ala ma ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasna'u. Ni ba zan ƙara muku akan abin da na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana aikata ba. Ma'ana kenan haka ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. Aw qala, ko kuma cewa shi mai ruwaya ne wato ya manta, haka za sana'a Rasulullah, da aka tambaye yaya kai wannan cewa haka za sana'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Rawul Hakimu, Hakim shine ya rawaito wannan wato hadisi, ya kuma ce hadisin sahihun. Na'am.